Rafiq, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim.
Bata iya komawa baccin ba, saboda ko ta kwanta ba za ta iya ɗin ba. Ta so kiran Bashir a lokacin, amma kuma ta san halinsa sarai. Ba zai ɗaga ba, shi yasa ta ƙyale shi. Amma tana jin tsoron a ce Rafiq na tare da matarsa. A daddafe ta jira gari ya waye, ta shirya a gurguje ta fito, mutum biyu ta ɗauka cikin masu tsaronta. Su ma amintattunta ne, sai direba da zai tuka motar, sai kuma wata motar da ta bi bayansa ta securities. Sakin labulen yayi bayan motocin sun gama fita daga gidan. Ya koma ya zauna a hankali yana fatan abin da yake tunani ya zama gaskiya. Zai jira kiransa, idan ya so sai ya san abin da ya kamata ya yi a kai. Ya sani sarai ya kai makura akan takura Rafiq, amma hakan kadai shine kwanciyar hankalinsa. Mutanen da suke farautar Rafiq din suna da yawan gaske. Wasu daga ciki ya san suna tare da shi ne a zahiri, amma a baɗini suna son ganin bayansa. Dole ne ya sake tunzura Rafiq din, ya jajirce ya ƙwace kansa, ya zama baya tsoron duk wani abu da zai tunkaro shi. Shi kadai ya san halin Rafiq din, baya da son hayaniya ko tashin hankali, sannan yana da sauƙin kai da iya zama da kowa lafiya. To amma a wannan gabar dole ne ya tashi tsaye, ya tsaya tsayin daka domin abin da yake tunkaro shi ba ƙarami ba ne. Ya gaji ƙwarai, ya kai makura da ba lalle ya iya ci gaba da kare su ba. Lalle ne ya zama yana nan a duk lokacin da zai buƙaci kariyarsa ba. Wani irin gudu motoci biyu ke shararawa a babban titin. Kasancewar safiya ce sosai ya saka babu abin hawa sai su kaɗai. Sai ya zama na sun isa inda suke son isa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ƙauye ne sosai, irin ƙauyukan da zai yi wuya ka san akwai ire-iren su. Mutanen ƙauyen ba su faka irga su ba saboda rashin yawan su. Sai dai suna rayuwa ne kamar yadda kowa yake rayuwa. Suna kuma godiya da Allah da baiwar da ya yi musu ta kasantuwar su musulmai kuma masu lafiya. Akan ɗauki lokaci mai tsawo kafin wani ko wata da ba su da alaƙa da garin su shigo. Har sukan mance wata aba ita mota, don sai su iya shafa tsawon shekara ba tare da sun samu bakuncin wani mai mota ba. Dalilin haka ya saka hanyar haɗewa wanda kallo ɗaya za ka yi ka tabbatar da lalle mota ta jima ko ta kan jima ba ta bi wajen ba. Yadda direba da yake tuka motar yake shiga ta hanyoyi za ka tabbatar da ba bakon wajen ba ne. Haka ya saba zuwa da alama. A wani ƙofar gidan kara suka tsaya, ta ɓalla murfin motar ta fito da ɗan sauranta domin ta kasa haƙuri. Tana kuma ji a jikinta ba za ta samu abin da ta zo nema ba. A tsaye yake a tsakar gidan cikin tashin hankali. Bai sake shiga cikin matsanancin tashin hankalin ba sai da ya ji tsayuwar mota. Tunda suka tashi sallar asuba suka lura da rashin ta. Ba karamar kaduwa suka yi ba saboda sanin a halin da take ciki, sai dai rashin nata bai kai zuwan wanda yake kyautata zaton tsayuwar motar ta ce ba, wadda yi daidai da tsayuwar bugun numfashinsa na wasu lokuta. A yadda ya shigo gidan kadai zaka gane ita kanta a cikin tararraɗin abin da za ta gani take. Rantsa idon sai ya buɗe. Tana ina? Na'am Hajiya, barka da zuwa. Bata amsa ba sai yin gaba da ta yi zuwa ɗakin. Ta tura ƙyauren da ƙarfi. Idan ta yi sauka a kanta a kwance sambal, idan ka cire numfashin da ke fitarwa babu wani abu na jikinta da yake motsawa. Jingina ta yi da sauri da ƙofar tana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Kallon ta Hajiya Hindu ta yi da ta biyo bayanta. Na faɗa maki mafarki ne kawai. Gwara da na tabbatar Hajiya. Hankali na ba zai taɓa kwanciya ba idan ban zo ba. Ja ƙofar Hindu ta yi suka dawo tsakar gidan suka tarar da shi a inda suka bar shi. Matarsa da ta fito na tsaye daga baya ita ma. Barka da zuwa Hajiya. Yauwa, ta ce tana kare ma ko ina kallo. Ina fatan baka manta sharaɗin mu ba ko? Ina fatan kana sani da ba zan taɓa ɗaukar ganganci ba. Ka tabbatar idan har wani abu ya faru rayuwarka da ta ahalinka baki ɗaya za ta shiga cikin matsanancin tashin hankali. Insha Allahu Hajiya, ya amsa a rarrabe cike da mamaki. Jiyawa suka yi suka fice daga gidan bayan Hajiya Hindu ta ajiye musu kuɗi masu yawa. Da sauri suka nufi ɗakin don tabbatar da abin da ba su yi tunani ba. Da gaske tana kwance a wajen da take a koyaushe. Idan ba mai ɗakin son ce ba ta taimaka wajen canza mata wajen, haka take a koyaushe, babu wani ci gaba. Share zufar da ta kusan jike shi yayi, ya dafa kansa yana furta kalma. Alhamdulillah, babu kakkautawa. A yadda yake jin ransa a dagula baya tunanin akwai abin da zai saukar masa da zuciyarsa. Lokaci zuwa lokaci yake juyawa ya kalle ta. Idan ta a rufe yake, ta jingina da kujerar jirgin har suka sauka bata buɗe idon ba. Yana monitoring ɗinta, duk motsinta akan idon sa ne, duk da ba tare suke waje ɗaya ba. Mota daban-daban suka hau, mudan ya wuce da shi, su kuma suka yi gida tare da securities din. Suna zuwa ta wuce toilet ta sake watsa ruwa, tana jin zazzaɓi na neman rafke ta. Kuka take a zuciyarta. Tunda suka taho tana ayyana babu maragata a kaf duniyar na irinta. Har wani zafi zuciyar take mata idan ta tuna abubuwan da suka faru a daren da za ta iya kiransu da baƙin dare, bayan daren da aka kashe mata iyaye. Kuncin da take ji a zuciyarta mai girma ne, bata kuma jin za ta samu sauƙi ba. Ba ta jin za ta iya kallon sa da wata fuska ta daban bayan fuskar da ta san shi da shi ta azzalumi.
Dan babu wanda zai mata abin da ya yi mata idan ba azzalumin ba. Sosai take jin ciwo sosai a zuciya da gangar jikinta, sai dai kamar yadda ta kudura a ranta ba za ta taɓa ƙyale shi ba, sai ta yi masa abin da ya fi nasa da ya yi mata. Abincin da ya saka aka kawo musu suka ci, ta sha magungunan ta, sannan ta kwanta ta rufe har saman kanta saboda yadda take jin zazzaɓi sosai. Shigowarsa kenan bayan ya tabbatar da yayi abin da yake ganin ya dace, ya kuma saka odan abubuwan da zai buƙata a sabon gidan, domin baya buƙatar a ɗau wani lokaci. A kwana 2 kacal yake so a yi komai a gama. A daidai saman kanta ya tsaya yana kallon ta. Babu kowa a ɗakin. Mama ya shigowarsa ya saka ta komawa falon, zama ya a gefen gadon daidai sai kan nata. Ta muskuta a cikin barcinta jin mutum kusa sosai da ita, ta cire blanket ɗin. "Sannu,"
ya yi saurin ce mata, yana ƙoƙarin sauya fuskar zuwa murmushin da kana gani ka san ƙoƙarin ɗora shi yake a saman damuwar da ke cunkushe a ƙirjinsa. Bata kalle shi ba domin kallon nasa ba zai haifar mata da komai ba, sai kawai ta juya bayanta tana mai da blanket ɗin ta rufe kanta. Hannu ya saka ya yaye mata zuwa wuyanta, ya kai bayan hannunta ya taɓa saman goshinta zuwa wuyanta. "Kin sha magani?" Shiru, bata amsa ba. "Ina magunguna?" Nan ma ta yi masa banza, tana jin kamar ta makure shi kowa ya huta. Tashi ya zuwa gaban mirror ya buɗe ledar da ya gani maganin ne a ciki, ya ciro ɗaya ya haɗo da ruwa ya dawo ya ce, "Tashi ki sake shan maganin, jikinki zafi." Fashewa ce da kuka ganin da gaske ba zai bar ta ba. Gashi ko magana ba ta so ya yi mata, balle har ya bata abu. Tashi da sauri yana matsawa baya. "Dan Allah ki yi haƙuri." Mai da kanta ta ta rufe tana jan ajiyar zuciya, bai san yadda take ji ba ne. Abubuwan da suka faru da ita a ƙarancin shekarunta da kuma ɗan tsukakken lokacin zuciyarta ta yi ƙanƙantar ɗaukar su. Sannan ya zo ya ƙara mata da babban karatun da ta kasa gane inda ya dosa. Ba ta taɓa sanin akwai girman al'amari irin wannan ba, shi yasa gaba ɗaya ta shiga cikin ɗimuwa, ta kasa tantance a wace duniya take haka mai cike da azaba. Ya ɗau sakanni a tsaye a wajen, ya rasa me ya kamata ya yi. Ganin da gasken gaske ba ta da buƙatar ganin sa ya saka shi juyawa ya fice, yana jin tausayinta na nan kuwa ninkin ba ninkin a cikin zuciyarsa. Waya ya daga bayan ya gama komai da zai yi, kira manajansa akan contract ɗin da ya yi signing. Sun jima suna magana akan abin da ya dace, suka kuma tsaye da ranar da suke ganin za su zauna da su su yi magana. Daga nan sai ya shirya zuwa. Dawowa ya falon ya zauna yana kallon ɗaki. San ta irin halin da take ciki. Sai dai ya san ba za ta so haka ba, shi sa kawai sai ya gama zaman sai ya tafi kwanta. Sai dai kwanta din sai ya ji baccin ya kaurace masa. Ya shiga tuna abin da ya faru jiya daki daki. Muryar ta da ke masa magiya ita tafi komai cika masa kai. Ya dinga jin kamar a lokacin take roƙonsa. Tashi tsaye yayi ya zauna yana ƙoƙarin kore tunanin daga kansa. Miƙewa ya zira sai slippers ɗinsa ya fito. Hasken falon a kashe sai na kicin da ya ɗan hasko cikin falon. Ji ya kamar motsi, ya nufi kicin ɗin, sai dai tun kafin ya ƙarasa ya ganta a tsaye ta jingina da jikin cabinet ɗin kicin ɗin tana shan abu a cikin cup. Tsayawa ya zura hannunsa a cikin aljihunsa yana kallon yadda take yamutsa fuska. Alamar ba ta jin daɗin ko menene take sha. Yana kallo ta ijiye cup ɗin, ta goge bakinta da tissue, ta saka a dustbin ta fito. Bata lura da shi ba sai ji ta yi ta gaji mutum. Za ta yi ihu ya yi saurin rufe mata baki da hannunsa. Kamshin turarensa na Hugo Boss ta shaka ta gane shi ne. Kamshin da ya kasa fice mata daga kai, komai na jikinta kamshinsa yake. Sai uku tana canza kaya still bata bar jin mayan kamshin nasa ba. Yanzu ma kamshin ya saka ta gane shi ne. Ta yi ƙoƙarin ƙwace kanta, ya riƙe ta kam yana ƙoƙarin kwantar da kanta akan chest ɗinsa. "Baki da lafiya, karki wahalar da kanki. I want to let you go easily." Hannunsa ya zagaye a cikinta, ta ja numfashi ta sauke shi da ƙyar, tana jin kamar ƙofofin hancinta sun daina aikinsu na shakar iska. "Please, I'm sorry, ki yi haƙuri, na san ba lallai ne ki yafe min ba. Abin da na yi ba mai sauƙi ba ne da za a yafe ma mutum da sauƙi, amma still zan baki haƙuri, ban kyauta ba, ban san me ya hau kaina ba. I promise you ba laifina ba ne. I was supposed to, no, ba haka ba." Ya fasa faɗar abin da ya niyya. "Just ban san dai me ya hau kaina ba, amma ki yi haƙuri kin ji." Wani sashi na zuciyarta ya shiga buɗewa yana son karɓar maganarta. Sai dai kuma wani sashi na daban da ya fi tasiri ya fatali da hakan, yana tunasar da ita abin da ya yi mata. Janyewa ta soma ya sake riƙe ta kam, ci gaba ta da kici-kicin, shi kuma ya hana ta kataɓus, ya riƙe ta sosai yana jin yadda take fitar da numfashi da sauri da sauri. "Wai dan Allah haram na aikata ne?" Zuciyarta daga wani ɓangaren ta sake tana mata. Hakan ya saka ta tsayawa daga yunkurin da take, hakan ya bashi damar sakinta.
Ya riƙe hannunta suka juya zuwa ɗakinsa, kanta a ƙasa ya buɗe ƙofar. Ya kai ta har gaban gadon ya zaunar da ita, sannan ya ɗauki kafafuwanta ya ɗora a saman gadon ya ja mata rabit har zuwa cikinta. Amsar ɗauke kanta ta yi, ba ta jin za ta iya nan kusa. Ba ta jin yana da sauran kalaman da zai ce mata ta gamsu da abin da yake faɗa mata. Rufe idonta ta yi a hankali, bacci ya awon gaba mai ƙarfin gaske. Toilet ya wuce ya ɗauro alwala ya zo ya shimfiɗa abin sallah ya shiga kai kukansa wajen Allah. Da safe ya tashi a makare, zai iya cewa bai taɓa kwana akan sofa ba. Hakan ya saka shi ɗaukar lokaci yana jiyi kafin baccin ya ɗauke shi. Ko da ya tashi bai ganta a ɗakin ba, ya sauko ya wuce toilet ya yi alwala. Ya zo ya yi sallah a ɗakin saboda an riga an idar. Tun da ya zo Lagos ɗin yake bin duk wasu information akan Rafiq ɗin, sai dai bai samu komai da yake nuna Rafiq ɗin na gari ba. Duk da haka bai haƙura ba, ya ci gaba da bibiyarsa har zuwa daren jiya, inda ya tabbatar da dawowar Rafiq ɗin. Hakan ya yi masa daɗi domin zai yi aikin sai ya koma inda ya fito. Unguwar ya zo ya tsaya tun duku-duku yana jiran fitowarsa, sai dai ya yi mamakin ganin masu biye da shi wanda san bai yi tunanin yana tare da tsaro har haka ba. Don ko Bashir bai sanar da shi ba, shi yasa bai shirya musu ba. Dole ya koma masaukinsa da tunanin abin da ya kamata ya yi. Wajen azahar bayan ya gama mitin da wasu bakin Turawa, ya koma ofis ya kira Mudan suka yi magana ya kashe ya fita zuwa cikin site ɗin da aka yi aikin. Ya jima a ciki yana duba ayyukan cikin kafin ya fito ya koma main building ɗin inda ofis ɗin yake ya karasa abin da zai yi sannan ya tafi. Tsakanin kwana 2 da dawowarsu babu wani abu da ya canza na daga yadda suke. Duk da haka yana ƙoƙarin ganin bai takura ta ba. Sannan ya zama busy, ba wani zama yake a gidan ba. Da yamma bayan ya dawo ne ya ce ta fito su je a yi mata shopping ɗin kayan sawa. Da farko ki ta yi, sai da mama ita yi mata magana sannan ta yarda ta fito ta same shi. Already ya shiga mota. Mudan ya ja suka tafi ba tare da sauran ba. Murmushin yayi ganin shi kadai ya fito sai direban sa. Babu ɓata lokaci ya bi bayansa har zuwa wani babban shopping mall. A motar suka zauna, mutan ya shiga ciki. Jim kaɗan suka fito da wata ma'aikaciyar wajen ta tsaya a saitin wajen Rafiq ɗin. Ya buɗe glass ɗin ya yi mata magana sannan ta zagayo site ɗin Aisha. Ta buɗe ta ce ta fito ta ga tsawonta. Fitowa ta yi a cunkushe ta tsaya ta kalle ta sannan ta ce ta koma ciki ta juya. Buɗe ƙofar wajen saye ya fito sannan ya zagaya ɓangaren ta. Ya buɗe mata ya ce ta fito, ɗago kanta ta yi da ya ɗaga mata kai alamar i. Ɗauke kanta ta ta fito ta tsaya a jikin ƙofar cike da mamakin abin da ya sa ya ce ta fito ɗin. A daidai lokacin ya saita bindigar, ya tabbatar da ya saita ta sosai ba tare da an samu matsala ba. Sai dai cikin rashin sani wayar Rafiq ɗin ta zame ta faɗi ƙasa, ya durƙusa da nufin ɗauka. A lokacin ya ji ƙarar harbi tare da ƙararta wanda ya daidai da zubewarta a wajen. Ƙarar da ta saka ya saka shi miƙewa. Idan sai sauka akan ta cikin maiwacin hali da azababban sauri ya tallabo ta jikinsa. Jinin da ya shiga fita daga kafadar ta ya bata shi baki ɗaya, ya ruɗe ya rasa kalar tashin hankalin da yake ciki. Kiran sunanta ya shiga yi da sauri da sauri. Mudan da ya kusan yin suman tsaye ya ƙaraso da mungun gudu ya durƙusa a gabansa cikin tsananin tashin hankalin da ya saka kafarsa rawa. Ƙarar menene? Ƙarar menene naje? Oga, harbi ne, wani ne ya harbi, securities ɗin wajen sun bazama neman sa. Daukar ta yi da sauri aka saka a mota. A lokacin mutane sun fara ƙoƙarin shigowa wajen. Da yake babu kowa da wani keɓantaccen waje ne da aka ware domin irin su, idan sun zo ba sai sun shiga cikin jama'a ba. Da sauri Mudan ya fada mota ya yi mata ki suka fita daga wajen a 360. Motar securities ɗin wajen ta bi bayan sa ita ma a sukwane. Kai tsaye National Hospital suka wuce. Kafin ta karasa masu tsaron da suka bari a gida sun riga su karasa ba, sun kuma shigar da duk abin da ya kamata. Tana zuwa aka karɓe ta aka wuce da ita ciki. Dafa kan sai idan suna sake kaɗawa sosai, shi yasa tun farko ya ji tsoron shigo da ita cikin rayuwarsa mai cike da hatsari, mai cike da tashin hankali. Ya san masu bibiyarsa ba za su taɓa barinsa ba, shi yasa ya ji tsoron kar a yi mata illa ta dalilin shi. Zagaye yake a wajen tamkar zautacce, ya rasa inda zai saka kansa ya ji daɗi. Sashin zuciyarsa cike yake da tsoron halin da za ta shiga bayan wanda take ciki na shock. She is too young to handle ire-iren abubuwan nan. Tsakanin ɗan ƙaramin lokacin maganar ta zagaye ko ina, aka shiga yaɗa hotunan scene ɗin a kafafen yaɗa labarai a gidajen jaridu cikin tsananin tashin hankali. Mr. President ya shirya ya tafi Lagos ɗin domin ba zai iya zama ba. Yana buƙatar kasancewarsa a wajen domin duk abin da ya faru akwai saka hannun shi na banzantar da wofintar da Rafiq ɗin da duk al'amarin shi. Sannan kuma ya sake saka rayuwar ƙaramar yarinyar bayan shi kansa ya kasa aiwatar da komai. Yana kallon tsaron ƙasar ya lalace, kowa yana abin da ya ga dama amma baya iya aikata komai a kai. Sanda motocinsa suka iso asibitin, karar jiniyar ta saka Rafiq ya ɗago da sauri domin bai yi tunanin zuwansa ba. Babu kowa a wajen daga shi sai Mudan sai manyan securities ɗin ƙasar, ba ma jihar ba, wanda ba zai iya cewa ga lokacin da suka dinga taruwa ba har suka cika wajen haka. Ya san dai duk sun same shi sun masa magana akan.
Kan za su tabbatar da duk wanda ya abin bai tsira ba. Jin su kawai yayi domin hankalinsa baya tare da su. Yana can ɗakin da aka shiga da ita yana fatan ta yi surviving ko ya samu damar nuna mata gata irin wanda bata taɓa sanin akwai shi ba. Rusunawa ya har ƙasa ya gaida baban, ya amsa yana kafe shi da ido. Tausayinsa ne ya sake kama shi, yana jin kamar ya ijiye makaman da ya ɗauka ya jawo ɗan nasa kamar yadda ya saba, ya nuna wa duniya irin tsananin ƙaunar da yake masa. Sai dai ba zai iya ba, hakan da yake yi shine gatan da zai masa, shine kuma rufin asirinsa. Wuce shi ya zuwa ɗakin da aka shigar da ita, aka buɗe masa ya shiga. Doctors ɗin suka rusuna suka shiga gaishe shi. Bai amsa musu ba sai da ya fara leƙa ta sannan ya matsa ya amsa musu. Ya jikin nata? An yi nasarar tsaye da jinin, sai dai harbin ya shiga da yawa, saboda haka tana cikin critical condition wanda ba za mu iya cewa komai akai ba sai mun ga ta miƙe sannan. Me kamar akwai wani abu bayan harbin, abin da yake damunta da har ya saka jinin ta mungun hawa duk da ƙarancin shekarunta. Ina tsoron kar ta zo ta zama depressed saboda shikenan. Ya dakatar da shi, shiru yayi yana matsawa baya. Ku yi duk abin da ya kamata ku yi, insha Allah, ya ce yana risinawa. Da ta yi sauran mutanen da ke jiran fitowarsa suka rufa masa baya. A daidai inda Rafiq ɗin yake tsaye, cikin zulumi ya ja ya tsaya, ya kalle shi na ɗan lokaci sannan ya daki kafaɗarsa yana barin wajen. A mota ya rufe idonsa yana jin bai kyauta ba, amma kuma ya zai yi? Ba shi da bambanci da wanda yake rayuwa akan kabarinsa. Saka PA ɗinsa ya miƙo masa private wayarsa ya saka ta a kunne bayan ya duba tarin miss call ɗin duk daga Alhajin. "Yaya, barka da warhaka," ya ce bayan ya ɗaga daga sama da sallama. "Barka da ya al'amura?" "Alhamdulillah yaya. Masha Allah, yanzu wani labari mara daɗi ya riske ni. Me yake faruwa?" Wani ne da ya niyyar ɗaukar ran Rafiq aka samu mushkila ya samu yarinyar mutane. Subhanallah, amma dai da sauƙi ko? To, me za a ce ne? Alhamdulillah dai har yanzu bata farfaɗo ba. Ina tunanin su fita kawai a duba ta sosai. Ba zan iya ɗaukar wani abu ya same ta ba, ka sani dole ne ta samu kulawa domin ita ce. Na gane, a yi abin da ya kamata ɗin. Me suke so da ni ne mutanen nan? Me na yi musu hakan ne da zafi da suka kasa bari na na huta suka kuma hana iyali na ingantacciyar rayuwa? Ina tunanin lokaci yayi da zan sanar da Rafiq komai domin ba zan iya ci gaba da ɓoye masa gaskiya ba. A Abdullahi, duk da kana da ikon zartar da kowanne hukunci a ƙasar, amma bana jin wannan ita ce hanya mai kyau. Ya za ka yi da tarin hujjojin da suka riƙe a gare ka bayan har yanzu baka samu hujjar kare kanka ba? Hakan za mu ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta. Tabbas sun zalunce ni zalunci mafi girma, na kuma bar su da fitowar rana da faduwarta. Zan kuma ci gaba da rayuwa irin wacce suka zaɓa min. Allah ya sa mu dace. Addu'a ita ce makaman duk wani mumini, dole ita za mu dage da yi. Haka ne ya ce a kasalance, kirjinsa na sake yin zafi sosai. Zafin da yake ji a duk lokacin da ya tuna rayuwarsa ta baya a lokacin ba shi da nauyin kowa sai na iyalinsa kaɗai. Bai san wani abu tashin hankali ba balle har ya hana shi bacci da walwala. Zamewa ya daga wajen ya kira wayar Bawo bayan ya ji farkon wayar Alhajin da Baba. "Oga, ka faɗa min an samu matsala a aikin kawai. Ta yaya za ka yarda ka yi wannan kuskuren? Ta yaya?" "Ba kuskure ba ne oga, akasi aka samu ne." "Akasi? How dare you za ka kira wannan babbar matsalar akasi? Ka san matsalar da ka samu a ciki kuwa? Ka sani? Sake bani dama oga." Dariya fashe da ita irin dariyar nan mai ciwo ya ce, "Idan har za ka sake samun damar kenan. Idan har akwai sauran lokacin da ya rage maka kenan. RS will not let it slide. Haka baba, haka mahaifin yarinyar. It is ewa sai sun yi hurting naka down. You have to face the consequences. Da a ce shi ka samu da ka rage border din. Da na san babu abin da Mr. President zai iya akai ba. Traffic and ma'aji. Yanzu menene abin yi oga? Kana ina? Ga na kasan gada. Oke, ka zauna a nan, zan san yadda za a yi. Kashe wayar yayi yana huci. Ya aka yi haka bayan ya san matar Rafiq din na gidansu? Wace ce kenan? Saka kiran bawon yayi da sauri. "Za ka iya faɗa min kamannin yarinyar oga? Ban ga fuskar ta ba sosai gaskiya. Na san dai me fara ce sosai kuma za ka iya gane ta." Ya katse shi. "Ito i zan iya. Oke, duba WhatsApp ɗinka yanzu yanzu." Hannunsa har rawa yake wajen tura hotonta da yake da shi ƙwaya ɗaya. Zagaye wajen yake yana jiran reply ɗin bawon. Voice note ne ya shigo, yayi saurin buɗa yana saka wayar a kunne. "Ita ce oga." "Damn it." Hannu ya ɗora a kansa cikin tashin hankali. "Bashir, me kake a nan?" Muryar Alhajin ta iso masa kafin ya karaso cikin wajen. Dama abin da ya faru ne aka kira ni ake faɗa min. Me ya faru? Yarinyar au, matar au. Ban san menene alakar su ba dai da RS. Ka bar wannan batun, muna da abubuwan yi masu yawan gaske. Ko ma menene, jami'an tsaro za su yi aikin su, za kuma su gano kowa yake da hannu.
Da sauri Bashir ɗin ya kware idan sana fitowa waje, ba wai tsoron hukuma ne ya sa shi shiga tashin hankalin ba, domin zai iya tabbatarwa babu abin da za a iya masa, amma kuma ita fa, idan kuma ta zo bata rayu ba fa, idan wani abu ya same ta fa, ya zai yi da ransa? Baya jin zai iya haƙura, dole ne a ranar ya sai ya ganta, ko da baba zai yi gunduwa gunduwa da naman sa ne. Sulalewa ya bayan sun koma masauki da Alhaji ya tafi ya bar shi ba tare da ya sani ba, sai ya tashi neman sa ya ji asalansa. Wani irin mahaukacin ihu ta kwalla gami da lallewa ashar ta dire tana miƙewa. Zamanta kenan ta saka a kunna mata news domin ganin me yake faruwa, ta tarar da labarin da ya matuƙar kaɗa ta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.